Tsarkin da ba na ruwa ba, amma bari mu faɗi yadda aka fi fassara shi. Ana cewa tsarkin dutse, ko ba haka ba? Tsarkin dutse, to ba lalle sai da dutsen ba. Idan mutum ya yi fitsari ko bayan gida sai bai sa dutse ya goge ba, kun gane ko? Sai ya samu lotus sai ya goge bayan gida ne ko fitsari ya tsarkaku, san samu dai ya zamto daga uku ko abin da ya sama haka, kada ya da ɗaya, kamar yadda duk da wasu malaman sun ce in ya tsarkaku a guda ɗayan ma ya yi.
لا لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك.
To tambaya ta farko dama tambayar ɗaya ce dai. Wani ne ya aiko da tambaya cewa ya yi fitsari wajen ya yi tsarki da bai samu ruwa ba sai ya yi tsarki da lotus. Zan lotus ko? Wato ya goge ya yi tsarki da shi, sai ya je kuma ya yi wa mutane sallah, ya yi alwala ya je ya yi wa mutane sallah. To yaya sallar su shi ya take da ta wa'annan wanda ya jawo sallah? To amsa a nan shine daman tsarki kala biyu ne, kun gane ko? Ko kuma yanayi da ake tsarkaka, kun gane ko? Idan mutum ya yi fitsari ko ya bayan gida, nau'i biyu ne tsarki, kuma duka Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar da su. Akwai al-istinja'u, akwai al-istijmar. Al-istinja shine tsarki da ake yi da ruwa, kun gane ko? Ka yi ka fitar da abu da yake, ka fitar da abu daga mafita guda biyu, fitsari ko bayan gida, ka ɗebi ruwa ka wanke. Wannan shine al-istinja, kun gane ko? Wannan babu matsala. To akwai al-istijmar, tsarkin da ba na ruwa ba, amma bari mu faɗi yadda aka fi fassara shi. Ana cewa tsarkin dutse, ko ba haka ba? Tsarkin dutse, to ba lalle sai da dutsen ba. Idan mutum ya fitsari ko bayan gida sai bai sa dutse ya goge ba, kun gane ko? Sai ya samu lotus sai ya goge bayan gida ne ko fitsari ya tsarkaku, san samu dai ya zamto daga uku ko abin da ya sama haka, kada ya da ɗaya, kamar yadda duk da wasu malaman sun ce in ya tsarkaku a guda ɗayan ma ya yi, amma ana son abin da za ka yi tsarki da shi ya zama uku zuwa biyar ko bakwai. Da ka dai uku, in ka yi uku ya tsarkaka falillahi alhamdu, in bai tsarkaka ba sai ka ƙara biyu ya zama na biyar, kun gane ko? Ana so wa manista jamara falyutir, duk wanda zai yi tsarkin da ba na ruwa ba, tsarkin dutse ko tsarkin da ya halatta ya yi da ba na ruwa ba, to ya yi wuturi, kun gane ko? Wuturi shine uku ko biyar ko bakwai ko tara, abin da ba zai rabu ba shine wuturi. Kun ga ɗaya ma ba zai rabu ba. Wasu malaman suka ce in ɗayan ya tsarkake ka yayi, amma dai mun fi so mutum ya yi da uku zuwa sama, kun gane ko? Dan ya tsarkaku da kyau. To ba dole sai dutse ba, lotus yana ɗaukan matsayin dutse, auduga tana, auduga me ake ce mata, kaɗa, tana iya zama matsayin dutse, kun gane ko? Wani ɗan wato me ake cewa ɗan gutsiran atamfa ko yadi ko tsumma haka mai tsafta, kun gane ko? Wani tsumma haka mai tsafta wankakke wanda yake da tsaftatacce, kada ka sa abin da zai cutar da kai. In dai zai tsane ka, ka ɗauke shi, shi ma ka goge da shi, yana tsarkakewa. Kun fahimta ko? To wannan kenan ana iya tsarkin abin da aka haramta a tsarki da shi shine ƙashi, kun gane ko? Ko kuma me, kashin dabbobi, kun gane? Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam aljanu sun kai ƙara, suka ce ƙashin nan namu da muke ci mu jefar, su tsoka ce a gurin su, ta abincin su ne. Haka nan kashin dabbobinmu kuma shi ma abincin dabbobinsu ne, kada mu dinga tsarki da su. Sannan akwai kare ma, ko kare ko ice, duk ana yin tsarki da shi, ka katse ko ka goge, to duka wannan ya halatta a yi tsarki da shi. Abin da dai ba za ka yi tsarki da shi ba, kamar takarda ta sunan Allah, kun gane ko? Takardar da aka yi rubuta ko da wani yare aka rubuta sunan Allah, kakka ɗauka ka goge, ka samu dai takardar da babu wani abu, ko kuma kuɗi da halatta ka ɗauki saboda kai ka isa ka ja jaka 10 ko jaka 2 ko jaka ko dala 100 ma ka katsa kashi Ko ka goge kashi ko fitsari da ita ka ce ka yi tsarki, wannan albazzaranci ne. Ba a son tozartar da dukiya, haramun ne a musulunci. To shi ma kuɗi ba haka sa ka goge ba. Ina gani tambayar ta fito, sai abin da zan ƙara bayani da shi. Mutumin da ya je sallah, yanzu kun ga wannan dai sallar shi ta yi ko? Da ya je sallah ya alwala ya ja mutane, sallar shi ta yi, kuma ta da ya ja ta yi. Shi ɗin kansa wato tsarki daman martaba uku gare shi. Akwai tsarkin da za ka yi shi da wani abu da ba na ruwa ba, ka goge shi da auduga ko da wani ice wayanda dai muka ambata, sannan ka zo ka samu ruwa ka ƙara wankewa, wannan shi ya fi. Sai tsarkin da za ka yi da ruwa shi shi kaɗai shi ne na biyu. Sai tsarkin da za ka yi irin wannan ka goge da wani abu ba tare da ka sa ruwa. In baka ga dama ka sa ruwa ba har abada tsarkin ka yayi, ba dole ba ne ko ka samu ruwan sai ka sa ruwa, tsarkin ka yayi. Kun gane ko? To yanzu sai shi sallarsa ta yi, dama yana da tsarkinsa. To an zai ƙarin bayanin da za mu me hukuncin mutumin da ya ja mutane sallah cikin mantuwa baya da tsarki, ya mance bai yi tsarki ba, ballantana ma ya alwala, kawai mutane suka sa shi sallah sai ya ja su sallah bai da tsarki, sai bayan aidar da sallah sai ya tuna. To me hukuncinsa? Abinda malamai suka ce, ba za ka ce ma duk wanda ka ja sallah ka ba su labari ba, ka ƙyale su. Kai ne za ka je ka yi tsarki, ka yi alwala, ka sake sallah, amma su sallar su ta yi, Allah ya karɓe ta. Mun gane ko? Wannan shine, wallahu alam. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.